ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Harshen Turanci zai mutu, harshen Faransa zai mutu. Nan da ƙarni na 21 in ya zo ƙarshe duk sai sun lalace. Harshen da ba zai samu komai ba zai ci gaba shine harshen Larabci. Yanzu su dukkaninsu ce. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, masali kwatankwaci na wa masalukum da kwatankwacinku kama masali rajulin, kwatankwacin mutum ne auƙada naran ya hura wuta. Da ya hura wuta ta kama tana ci ta yi haske, faja alal janadibu, sai kuma majibari ya shiga, wal farashi da sauran ƙananan ƙwari ya ƙa'ana fiha, suna faɗa a cikin wutar. Wa huwa yazubbuhunna anha, shi ko mutum da ya hura wuta yana ta kaɗe su, yana kore su kada su faɗa. In sun faɗa gawaro za su zama, amma kuma su hasken da suke gani haka suke tafiya. Shi kuma ya san abin da zai same su, yana karewa, yana karewa. Ya ce to kwatankwaci na da ku kwatankwacin haka ne. Shi mutum kamar majibari iki faɗa wuta kenan. Da ya ga wuta sai ta fafutuka ya je ya faɗa, amma in ya faɗa ba za ta ƙyale shi ba, ƙone shi za ta yi gaba ɗaya, ta kurmushe sai ya zama gawar ko ta narkar da shi. Shi ko mutum wanda ya hura wutar ya san haka, to zai dinga ƙoƙarin kore wannan ƙwaron kada ya faɗa cikin wuta. To haka Annabi yake alaihi salam da al'umma. Su jama'a wuta suke so su faɗa saboda son zuciya. Dama ita son zuciya yana daga cikin cuta da ɗan adam yake da ita. Daman cuta biyu yake da ita tun azal. A asalin halittarsa da fiɗirarsa ya gamu da wannan cutar, ita ce innahu kana zaluman jahula. Akwai zaluntar kai, akwai kuma jahilci. To zaluntar kai yana cikin son zuciya. Shi kuma son zuciya shine gunkin da Allah ya fi ƙi fiye da Lata da Uzza. To ɗan adam yana kan wannan. Saboda haka son zuciyarsa zai tafa fituka. In aka bar shi to daman zai halaka kansa ne kawai. Saboda haka Annabi suna ta karewa, yana ta karewa, yana ta karewa, ko kuma jama'a suna so su faɗa. Kullum abin da nake ta nuna mana shine duk wanda ake so ya bi hanyar Allah, to shi kuma wannan hanyar zai dinga ganin kamar takura shi aka yi, an matsa masa, musamman zamani da musulunci yake da muƙiya, kuma da mutane ba sa zurfafa tunani, da an zo an musu ɗan wani bayani har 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 kawai sai su yadda. Farkon abin da zan ja hankalinmu mu lura shine hijirar da Annabi alaihi salam daga Makka zuwa Madina. Annabi alaihi salamu kowa ya san bai taɓa dukiyar mutanen Makka ba. Kowa ya san Annabi alaihi salatu wassalamu bai taka musu ba, bai zubar musu ba, bai kashe musu wani, babu abin da ya musu, illa ya ce da su ku daina bauta wa gumagumai na itace da kuka sassaƙa, ku daina bauta wa bulo wanda kuka kwaɓa ƙasa kuka gina kuma ku ce shi ne Allah. Ku zo da ni da ku mu bi Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicce mu, yake fito da dare da rana. Su ko suka ce a'a. Wannan ta sa suka ce sai sun raba shi da ransa. Suka fito a gigice nan da ya fito daga Makka, suka saka gasa, suka saka kyauta, duk wanda ya zo da Annabi alaihi da rai ko babu za a ba shi taguwa 100. Ba fa abin da ya musu sai ce ku daina bautar gungume, ku daina bautar bulo, ku bauta wanda ya halicci kowa. Sai zama na wancan a gurinsu shine daidai, wannan shine isaba. Kuma suke ce masa mu baka shugabancin Maka, wanda Maka wani lokacin ka kwatanta ta ƙauye ce. Shi ko yana cewa in kuka ba abin nan zo da shi, Allah zai ba ku mulkin duniya da lahira. To har yau wanda duk yake saba wa Allah in ka nusar da shi zai ɗauka wannan hanyar ta Allah ita ce takura shi. Waccan hanyar da ya zaɓa wadda ba ta ɓullewa Kuma sannan ba za ka kwatanta ta a awo da abin da ake kiransa a kai ba, sai ya ɗauka ita ce daidai. Yanzu misali, yanayin da ake ciki na rayuwar mutane, wanda aka ce da shi yi gaskiya, sai ce an hana shi cin abinci. Yi amana, sai ce an hana shi cin abinci. Wanda rashin gaske da rashin amana shi ke sa rayuwar ta tufke ga baki ɗaya, a rasa gaba a rasa baya. Wa'yanda suka riƙe gaske suka riƙe amana, arziki sai sun yi kamar za su gudu su bar shi. To har yau har gobe a haka ake tafiya. Saboda haka ɗan adam wuta za shi in ya furto ya furta wata kalmar, sai ta wajabta masa fushin Allah ya dake a wuta shekara 70 kafin ya tadda dabanta. Amma Annabi alaihi salam yana cewa da mu, yi ƙoƙari ka kiyaye harshenka, ka faɗa alheri. In babu to ja bakinka kai gum, kaka ce komai. Amma ɗan adam sai ya ƙi yarda. In ya tashi sai ya ta yi wanda in ya furta ta za ta cuce shi. In mutum ya shiga kabari, za fa a bincike shi a harshe. Za a bincika a ga akwai zagin wani a harshensa, in akwai taɓaci. Za a duba a ga akwai habaici, in an samu taɓaci. Za a duba za a ga akwai ba'a, in an samu taɓaci. Za a duba za a gani akwai la'ana, in an samu taɓaci. Za a duba a ga akwai gatse, in an samu taɓaci. To duk wa'annan sai an tsarkake harshe daga gare su. Annabi alaihi salam yana ta nusar da mu mu kiyaye harshe. Sai aka waye gari babu abin da mutumin yau ya fi sakin baki a kansa yake abin da ya ga dama irin harshensa. A duk inda ya samu kansa sai amfani da wannan harshen ya cuci kansa, a yaɗa karya, a yaɗa jita-jita, a jefa ruɗu, a zagi wanda ake so, a ɓata wanda ake so, ya wanda ake so ya rufe. Kuma Annabi alaihi salam ya san wannan cutar mu zai yi, amma sai a ce a'a. Sannan mutum in ya zo abin duniya, shi ma ƙoƙari ke ya tara ko ta wace irin fuska. Wannan ce in ya je kiyama ba zai wuce gaban Allah ba sai ya amsa tambayoyi guda huɗu dangane da ransa da numfashinsa ko ganga jikinsa da dukiyarsa, ina ya samu, ina ya kashe, iliminsa wani aiki ya da shi. To da sai ga mutum bai damu da wannan ɗin ba. Kuma duk abin da zai sa imaninsa ya inganta sai ga bai damu da shi ba. Amma abin da zai sa dukiyarsa ta inganta ita yake damuwa da ita. Tare da cewa an je kiyama wannan abin da ya shafi imanin nan shine zai tserar da shi, abin da ya shafi duniya ba zai tserar da shi ba. Sannan wani abin mamakin shi ma wanda duniya take ciki, duk fafutukar da muke a yanzu, kusan harkar aure ta fara zama lanjani. Satifiket shine sama da aure a yau. Duk wanda ake so sai in za a bata ta je ta yi aiki, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Wannan harkar auren ita ce wato ita ce lanjana dai, wancan shine yafi kima. Saboda haka da yawa matan aka zo aure in ba akan wannan sai a ɓata da su. To za ga haka ake ta tafiya. Sannan satifiket ɗin da ake ta ƙoƙari a samu, ban taɓa ganin inda aka raba gado na satifiket ba. Ba wani alƙali da ya taɓa raba gadon satifiket. Amma robar suwan wata in an shanye ruwan in tana nan, in za a raba gado za a sa ta a ciki, amma ban da satifiket. Tun daga na firamare har na PhD ba a raba shi. Amma kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi nan tana cikin lissafi. Kalmar Qur'ani tana ciki. Allah yana cewa da mu, ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Din mutum ya ji tsoron Allah, ya ga me ya aikata, saboda in an fasa kukansa ya zai masa amfani. Amma sai ka ga wannan abin da ba shi da amfani shi aka fi mai da hankali, wannan shi kuma ba a dame da shi da komai ba. Yanzu in muka lura za mu ga ana ta fafutuka a kan karatu, ana ta yi, amma za ka tara abin da ya shafi harshen Larabci shine harshen Annabi sun shine a banza. Duk makarantunmu ina gaya muku, In banda kaɗan a ciki, babu wanda harshen Larabci yake da kima a gurinsu. Malaman kuma musulmin ne, kuma 'yan Kano ne, ma ba sa ganin kimarsa. Shi kuma shi zai musu rana, da shi aka aure auren iyayensu, da wannan harshen aka raɗa musu suna. Wannan harshen shi ne wanda in za su mutu ake son su fita daga duniya da wannan harshen, domin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama larabci ce. Da ita za a yi musu sallah, da ita za a yi musu addu'a, kuma da ita za a tashi gobe alkiyama. Shine harshen Muhammadu Rasulullahi sallama, shine harshen Alkur'ani. Saboda shi Allah ya kara larabcin, saboda Ƙur'anin larabci bai gushe ba ko bai rididdige ba tun na zamanin farko, shine har yau. Amma babu wani harshe da ya shekara 400 ba tare da ya rididdige ya lalace ba, larabci ne. Amma masu sallah kullum in ba shi sallarsu ba za ta yiwu ba, amma ba su ɗauke shi a komai ba, ba a barin yara su fahimce shi, su an cire musu shi. Sai dai yanzu wataƙila da Allah ya sa waɗansu daga cikin waɗanda Allah ya ba madafan iko sun fara mai da hankalinsu kuma a kan shi kansa harshen. Amma muna fatan shi ƙoƙari su ƙarfafa shi a cikin makarantu, domin shi ne harshen addini. Idan wannan harshen bai tsaya ba, addini bai tsaya ba, to duniya ba za ta zauna lafiya ba. Kuma wanda yake son ya gane haka ya duba Amerika yanzu, ba shekara ta kusa ba, to ku shiga binciken da za ku yi a duk wani intanet da wani AI, ku ji harbi nawa aka yi a cikin Amerika a shekara. Shooting ko kwanan nan an yi a wata university, a fada shugaban ƙasar ma an yi. Kullum a haka suke, saboda mai saboda babu tarbiyya. Kuma harshen wannan na Larabci duniya tana da buƙatar su, domin duniya tana da buƙatar tarbiyya. Ita kuma tarbiyya ba za ta samu ba sai ta wasiɗar wannan littafin da Allah ya sauka, shine Alƙur'ani. Saboda haka muna nema mu dinga kan musulmi. Sannan bincike da masana suka yi na gaskiya, wanda babu wani wasa a ciki, babu son zuciya. Ka san shi research in za ka yi, sai ka ajiye aƙidarka, sai ka ajiye manufarka, sai ka ajiye son zuciyarka, ka dawo daga sifir, zero za ka fara, har ka kai ga inda za ka samu natija, sakamako. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bincike-bincikenta a kan harasa, amma da yake wanda suke binciken ba gaskiya suke so ba, sai suka larabci a cikin harshen da zai mutu. Amma Birmingham University ita ta yi nata binciken wanda ba saka son zuciya ba. Da suka gama sai suka ce to harshen Turanci zai mutu, harshen Faransa zai mutu, nan da ƙarni na 21 in ya zo ƙarshe duk sai sun lalace. Harshen da ba zai samu komai ba zai ci gaba shine harshen Larabci. Yanzu su dukkaninsu ƙasashen duk document ɗinsu suna mai da shi da Larabci, ba tare da wato mu nan ƙasashen da muka zama fiƙe ya fi ƙaya tsini, mu ko ba mu san haka ba. Saboda sun san in wannan abun ya zo, to duk abin da suka mallaka suka tara zai lalace. Saboda haka suke mai da shi cikin wannan. Yau duk wanda suka rubuta wani Nobel na Turanci, ko 'yan Najeriya da kake gani, wa'yanda ba sai na kama sunayensu ba, wanda wa'yansu Ibo ne, wa'yansu Yarabawa, in kaga ya zama global karɓaɓɓe na duniya, to sai an yi translation ɗinsa da Larabci. Duk ran da aka fassara shi Larabci ya zama na duniya, amma ba a sa shi a Larabci ba, ba na duniya ba ne. Ba abin ya fara tabbata har yanzu, amma mu nan ƙoƙari muke ta yi harshen annabinmu alaihi salam, kuma mun ce muna son sa, harshen Ƙur'ani wanda ba taɓa samun littafi kamar sa ba, shi ma watsarwa muke. Sannan ba za ka iya fahimtar addini ka aiwatar da shi ba, ka fahimci Ƙur'ani, ka fahimci hadisi, ka fahimci fiƙihu ba, sai da wannan harshen. In akwai shi komai zai tafi, fitintunu da dama za su mutu, saboda za a fahimci addinin yanda Annabi alaihi salam ya zo da shi gwargwado. Saboda haka wannan ita ce magana da Annabi alaihi salam yake gaya mana. Shi abin da ya zo da shi kowa guje masa yake, ana ta turewa, amma da shi ne za a tsira.